Ta yi yawa. Shi yasa matasanmu masu kwaɗai, 'yan LGBT, LGBT, dama Afirka akwai ɗan daudu. To yanzu suna son su samu wakilai, sai suka tattara waɗannan 'yan daudun suka ce to yanzu abin da za a yi, za a rinƙa musu salaire su zamanto su ne representant kinsu. To yanzu waɗannan matasan su ake son a hallaka muna. Shi yasa yanzu kush ba na jarirai ɗaya ake yi ba, kush ba na yara ƙanana ɗaya ake yi ba, kush ba na tsofaffi ɗaya ake yi ba waɗanda rashin lafiya ya bugar da su ba su iya tashi. Akwai kush na ƙatta. Saboda mi? Saboda yanzu matasan da ke zuwa Europe ana luwaɗi da su, jijiyoyin takashinsu, duburarsu ya daina aiki. Paske wannan wuri ba wuri ne wanda ya kamata al'aura ta shiga ba. Ana lalata da mutum ɗan lokaci kaɗan sai jijiyoyin su saki, da ya saki sai ya zamanto kashi ya samu laissez-passer. To in kashi ya samu laissez-passer za a yi musu kush. Yanzu dalle farmasi ana sai da kush, sai kaga kush ya yi girma, sai ka ce miye wannan? Ƙarya ne in an ce maka a'a wai tsohi waɗanda sun ka tsuha, waɗanda ba su iya tashi, sai fo ƙatta waɗanda an ka rarake, waɗanda ba su iya riƙe kashi sai sun sa kush suna yawo da turare, shakakken zumi suna fes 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 fes, ka mutu tun da yanzu. To in ba a kiyaye dangantaka ba, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Sannan kuma sai kuma kiyaye wato mutunci. Ya an ce mutunci, kun ga suna cewa liberté d'expression. Wannan ƙarya ne, babu wani zancen liberté d'expression. Akwai abubuwan da su ƙasashen su ba a haɗi. Suna cewa la démocratie, ƙarya suke yi. Babu démocratie ƙasashen su. Zan ɗan baka misali guda. Yau a ƙasar America, ita da uwar demokratiyya, ba ka da izinin ka buɗe parti na communism, sai interdit. In gaskiya ne a bari masu son communism su kafa.